Zinare. To idan ka shigo Ka'aba za ka fara tawafi, abin da ake so shine ka sanya Ka'aba hagu gare ka. Ka'aba tana hagu gare ka. Wannan wuri na rukun Alhajar Aswad, idan ka samu sarari sai ka je ka sa bakinka ka tsotsa. Idan cikowa ta yi yawa, ya ɗan uwa, sai ka ƙyale. Daga nesa sai ka tsaya inda wannan layi yake, sai ka sa hannunka na dama sai ka nuna. In ka nuna sai kai kabbara, Allahu akbar. Idan da sanda a hannunka za ka iya sanya sanda ka nuna. A jiya na yi wani tuntuɓen harshe akan cewa ba za a tsotsi hannun ba ko ba za a tsotsi sanda ba. A ya zo cikin hadisi, in Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna yakan sumbanci hannun shi, ko in sandan ce yakan sumbance ta. Saboda haka babu laifi in ka nuna haka, Allahu akbar, sai kai haka. To daga nan za ka fara tsawafinka. Tsawafin nan da za ka fara, akwai abubuwa guda biyu da muka faɗa a jiya a wajen tawaful qudum. To waɗannan abubuwan ba su a wannan. Na farko, a jiya mun ce tawaful qudum za ka fito da kafaɗarka. To wannan tawafin babu, za ka rufe kafaɗarka. Na biyu, tawafi guda uku na farko a jiya mun ce za ka yi su da sassarfa. A wannan tawafin babu. Na gaya mana sirrin da ya sa haka a jiya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho zai umra shi da sahabbai, sai mutanen Makka suka yi ta tsegumi cewa ya ɗibi 'ya'yan jama'a ya kai su daji Madina, yunwa ta rarake su, za su zo ba su da ƙarfi, ku fito mutanen Makka ku ga 'ya'yanku sun rame. Sai Annabi ya ce, to kaga mutanen nan tun da 'yan siyasa ne, bari a yi maganin su. Sai Annabi ya ce kowa ya fito da kafaɗar shi. Sannan in muka zo a kewayawa ukun farko, kowa ya yi abin nan haka, ya yi sassarfa dan a gan mu muna nan da lafiyar mu. Sannan gashi har tsalle ma muke yi. Kaga ko mutumin da bai da lafiya ina tsalle? To wannan shine sirrin. To tunda wannan matsalar ta wuce, yanzu wannan tawaful ifada babu wannan tsallan guda uku, babu kuma fito da kafada. Kana zuwa sai ka ainihin bar kafadarka a rufe haka, sai ka yi Allahu akbar, sai ka fara kewayawa kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Idan kabbara ce ta samu, idan karatun Qur'ani ne dan uwa, har Qur'anin ma zaka iya rikewa, kana kewayawa kana karantawa inna anzalnahu fi lailatul qadr misali. Kana kewayawa a hankali, sai ka ga wani mutumi da ka sani, sai ka tsai da karatunka ko zikirinka ko addu'arka. Assalamu alaikum alhaji, an iso lafiya lafiya, to Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa, shikenan sai a ci gaba kuma. Amma kar kuma a ci gaba da hira. To alhaji ginin nan yaya, sun baka izini ka ci gaba, to Allah ya kiyaye, Allah ya wannan matsala sai an dawo Najeriya tukuna. Ina fatan mun gane. Amma a'a, yanzu matsalar gaisuwa ya halatta ai. To idan aka kewaya, in ka zo daidai wannan kwana da muka ce ar-rukunul yamani, jiya na daga cikin mantuwa da ne, wannan kwana ana taɓa ta. Idan ka zo ar-rukunul yamani zaka sa hannu zaka shafe ta. Na yawa za ka shafa. To amma ita idan cikowa ta yi yawa baka samu damar shafa ba, ba za ka nuna ba ma, za ka wuce ne kawai. In ka samu dama za ka shafa. To daga wannan kwanar ta yamma maso kudu zuwa wannan kwana ta ainihin gabas maso kudu, ita ce za ka yi rabbana atina fid duniya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari kafa uku. Daga wannan kwana zuwa wannan kwana, kana zuwa nan to kayi ɗawafi ɗaya. Daga nan sai ka sake kewayawa. Idan ka sake kewayawa ka sake dawowa nan kayi biyu, to sai kayi haka har sau bakwai. Wannan shi ake kira tawaful ifada. Tawaful ifada. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Wannan wajibi ne, farilla ne ga ainihin mai aikin hajji. Idan mai aikin hajji bai yi shi ba, labudda ya koma ya yi shi. Idan bai samu damar koma ya yi shi ba, to babu shakka sai ya yi fidiya, sai ya yanka dabba akan ainihin wannan abin da bai yi ba. To wannan na daga cikin abubuwan da mutum zai yi a wannan rana. Bayan nan kuma sai koma ainihin zuwa Mina a daren sallah kenan. Wato a ranar sallah sai koma zuwa Mina, ya je ya kwana ainihin wato a Mina waɗannan dareraki na tashrik. Ayyamu tashrik su ne kwana 3 bayan sallah ko kwana 2 bayan sallah. Za ka je ka kwana.
Kwanan da ake a lokacin zaman ayyamu tashriqi jama'a, waɗannan kwanaki uku, gaskiya mutanenmu na Najeriya mu gyara halinmu saboda mu ma mu dace da abin da yake daidai. Mutanenmu suna zaman gulma a wannan lokaci. Mutanenmu ana zaman ado, har ka ji mata suna ainihin competition, suna gasa a tsakaninsu. Wance ta samu samari biyar, wance ta je ta samo dala 300, wance ta je ta samo kaza. Wata har ma ta ce ainihi na ɓata wa wasu alhazan ma aikin hajji. Wallahi azimi wannan fajirci ne jama'a, kuma duk fajirci haramun ne, amma fajirci mafi girma shine fajirci a ƙasar Makka. Dan ƙasar Makka ce kaɗai ƙasar da za ka yi tunanin saɓon Allah, tunani na saɓon Allah, Allah ya rubuta ka cikin 'yan wuta. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim. Tunani in ka ga mace kai tunanin kai kaza da ita, sai a rubuta ka cikin mashiga wuta. Jama'a, wannan ƙasa ba ƙaramar ƙasa ba ce fa, mu tsarkake ƙasar nan jama'a, ba irin ƙasashenmu ba ne jama'a. Wannan zama na Mina zama ne na karatun Alƙur'ani, addu'o'i, ibadoji. Amma wallahi akwai lokacin da na je kawai na ga wasu kawai mala yadda ka san ana gidan kulab, an ka shingida, kowa ya kunna taba, ana ta hura, ana hira. Na ce jama'a, sahabbai ba haka suke zama a wurin nan ba, ku yi haƙuri. Ba haka sahabbai suke zama ba, wuri ne mai daraja jama'a. Kuma Allah ne ya karrama kai ka wannan wuri, mai yiwa iyayenka da kakanninka ba su samu wannan darajar ba. Ba za ka gode ma Allah ba ka bauta? Kwana nawa ne? Kwana 2 ne ko kwana 3. Allah ya ce wa man ta'ajjala fi yawmaini fala isma alaihi wa man ta'akhkhara fala isma alaihi liman ittaqa. Mutumin da ya gaggawa kwana 2 ya tafi yayi, mutumin da ya kai kwana 3 yayi. Matukar dai kwana biyun nan da kai ba kayi ne domin wofantar da abu, a'a, kwana biyun nan kayi ta saboda Allah ne ta yi. In ka daure ka kai kwana 3 ta yi, amma ba daidai ba ne kuma a wannan gurin a je ana zantuttuka waɗanda ba su dace ba. A zauna a yi karatun Alƙur'ani, a yabi Allah, a yi zikiri, a yi wa Annabi salati, sannan mu yi addu'a, mu yi wa kanmu addu'a, mu yi wa ƙasashenmu addu'a jama'a. Addu'a ba ta faɗuwa banza a ƙasar nan. Tun a jahiliya, mutanen jahiliya sun san darajar Makka. In aka cuci mutum daga garinsu sai ya kullo kayan shi ya taho Makka, ya zo cikin Makka ya durƙusa gaban Ka'aba ya roƙi Allah. Yaya yanzu muna sallah muna salati ba za mu yi addu'a a wurin nan ba? Sannan mu yi addu'a mu ma Allah ya sa wa ƙasar mu albarka. Mu daina tsine wa ƙasar mu jama'a. Mu yi addu'a mu ma Allah ya sa wa ƙasar mu albarka. Wannan ƙasar ma annabin Allah Ibrahim ya mata addu'a ta zama mai albarka. Mu ma da bamu kai daraja annabawa ba, mu yi gwargwadon abin da za mu yi na addu'a, mu ma Allah ya albarkaci ƙasar mu, domin ba mu da wata ƙasar da ta fita. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To waɗannan na daga cikin ainihin wato abubuwan da mai aikin hajji zai ainihin kula da su. Idan ya gama ainihin ayyukan aikin hajji, abin da ya rage yanzu sai tawaful wada. Wannan tawafi shine tawafin bankwana. Tawafin nan na bankwana duk wanda ya aikin hajji zai yi shi, sai dai matar da take mai haila ce. Mai haila an ɗauke mata. Wannan ɗawafi shi ma kamar yadda kaga mun kwatanta ɗawafin nan, haka za ka yi shi guda bakwai, ka zo kai sallar nafila guda biyu. To in kai wannan kayi tsawafin bankwana, kana da yancin kuma sai ainihin ka tawo ƙasar ka. Wani kuskure da wasu alhazai suke shine tafiya fita daga Ka'aba da baya da baya. Akwai alhazan da suke fita daga Ka'aba da baya da baya. Wani za ga ya fita yana kuka yana haka, yana mata bai bai. To wannan ba daidai bane, ba addini bane gaskiya. Za ka iya fita daga Ka'aba da gaba, kuma ran da Allah ya dawo da kai shikenan. In kuma Allah bai dawo da kai ba, kayi abin da yake shine farilla a kanka. Waɗannan su ne kaɗan daga abubuwan da za mu iya bayyanawa a nan insha Allahu, sai dai wasu abubuwan za su ƙarasa fitowa idan an gabatar da tambayoyi. Allah ya datar da mu. Na'am, ya kamata mai bayanin ziyara ko? Aha, na haka yake. An faɗakar da ni akan ziyarar Madina da kuma ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma ziyarar Quba da kuma ziyara ainihin wasu kaburbuka da wasu wurare masu daraja. Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am, batun sa'ayi na ce to na ga mun yi bayani jiya, amma za a maimaita shi a yau insha Allah. Bari mu karasa maganar ziyara. Jama'a, Madina ƙasa ce wadda take mai daraja.
Allah ya albarkaci Madina saboda hijirar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya a cikinta da kuma zama da Annabi ya a cikinta, sannan da kabarin Annabi da sauran manyan bayan Allah suna wannan wuri a yanzu. Ziyarar Madina sunna ce, sai dai ina son 'yan uwana alhazai kusan cewa mutumin da ya aikin hajji ko da bai je ziyara ba, ba za a ce hajjin shi ta ɓaci ba, hajjin shi ta yi. Sai dai an so ka je ka ziyarci Madina, ka ziyarci masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ziyarci kabarin Abubakar da Umar da Uthman, ka ziyarci kaburbukan mutanen su Hamza a Uhud, sannan an so ka ziyarci masallacin Quba. To ga yadda ziyarar take. In ka shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka shiga da alwala, ka shiga da ainihin ƙafarka ta dama, ka yi addu'a, bismillah, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ko wani nau'i na salati Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yi addu'a, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik, Allah ka buɗe min ƙofofin rahamarka. Idan ka shiga masallacin ka je ziyara, ba kabarin ba a yanzu, sai ka wuce kai sallah tukuna. Idan ka samu damar yin sallah a rauda, wani wuri daga gaba-gaban masallacin yana nan an sa koriyar darduma, to an fi son haka saboda wannan wurin aljanna ce a ƙarƙashin gurin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil janna wa mimbari ala haudi. Ya ce tsakanin mimbari na da gidana, ya ce dausayin aljanna ce aka kawo aka ajiye. To wannan wurin shine za ga an sa mishi koriyar darduma. Wannan koriyar darduma da aka kawo aka sa don a makin ne a nuna maka inda rauda ɗin take. To idan so samu ne ka samu yin ainihin sallah mafi ƙarancin nafila raka'a biyu a wannan wuri. Ina fatan an gane wannan da kyau. Wannan abu ne wanda yake yana da matuƙar falala. Idan ka idar da wannan sallah, sai ka taho inda kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Kaburbukan guda uku ne jama'a, kaburbukan guda uku ne. Ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yamma da shi sai aka kawo kabarin Abubakar, amma sai suka ɗan saba haka. Wasu malamanmu da muka karatu hannunsu Hausawa sun ce wai don haka Bahaushe yake cewa Abubakar Garba, wai saboda kabarin Sayyidina Abubakar yana garb. Wannan garb, wai saboda haka Bahaushe yake cewa Abubakar Garba. Kabarin Abubakar yana yamma da na Annabi, amma daga baya sannan kuma ya ɗan zoɓa haka. To daga nan kuma sai ga kabarin Abu Umar haka, shi kuma daga wancan gefen shi kuma ya zoɓa haka. Kaburbukan guda uku su ne Alfazazi yake waken su a 20 ne, yake salatun wa taslimun ala kabri Ahmada wa kabri Abi Bakrin wa kabri Abi Hafsin. Allah ya daɗin tsira ga kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kabarin Abubakar da kabarin Sayyidina Umar. To waɗannan kaburbuka in ka zo ziyararsu ya kai ɗan uwa, ba a taɓa shabbakin ƙarfen, ba sai ka taɓa ba. Za ka tsaya cikin ladabi, ba a ɗaga murya a wurin. In ka ɗaga murya duk ayyukanka sai su lalace. Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawl. Ladabi zaka, in ka je da ladabi zaka sunkuyar da muryarka. In ka je sai kai sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaika ya Rasulallah. In kai sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan sai kai salati gare shi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kai salati kamar yadda ka san yadda ake salati, sai ka sake matsa gaba sai kai assalamu alaika ya Aba Bakr. Abubakar kuma ba salati za ka yi mishi ba, addu'a za ka yi mishi. In baka iya da Larabci ba, yi da Hausa, yi da Fillanci, yi da Kanuri, yi da duk yaran da ka iya. Allah ka jikan Abubakar, Allah ka ƙara Abubakar yarda, Allah ka saka Abubakar da alheri. Sai kuma ka sake matsowa, assalamu alaika ya Umar. Shi ma ka yi mishi addu'a da sauran makamantan kamar yadda ka yi wa Abubakar. To idan kai waɗannan abubuwan, to ka gama ziyarar Annabi da Abubakar da Umar. Ba wata addu'a da za ka yi a wurin. Idan kana da addu'a sai ka dawo wani ɓangaren na masallaci sai ka zauna sai ka yi addu'a, amma ba a wurin ba. Jama'a mun gane wannan da kyau? Babu wani saƙo da ake isarwa Domin na ji mutanenmu da dama za ka tafi aikin hajji sai a baka saƙon gaisuwa. To Allah an je a gain mana da manzon Allah, sai ga mutum ya tsaya, wallahi hajiya ta ce in gaishe ka, in gaishe ka. Eh, babu wannan alhazai, babu, babu, babu. Idan dai mutum ya ce do Allah an je ai mana addu'a, to in ka je Ka'aba kai mai addu'a, in ka je masallaci Annabi kai mai addu'a, amma ba wani saƙon gaisuwa da za a ce do Allah ka gaishe min da manzon Allah. Sai ka ga wasu har rubuta suna ake, hajiya wance ta ce a gaishe ka, Alhaji mai goro ya ce a gaishe ka, Alhaji na bakin titi ya ce a gaishe ka. In ka ce Alhaji ba haka ba sai ku faɗa, sai a hankali. Jama'a mun gane wannan da kyau. Wannan kabarin Annabi kenan da Abubakar da Umar, Allah ya ƙara musu yarda, sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan akwai masallacin Quba jama'a. Wannan masallaci na Quba Allah ya yabe shi a cikin Alkur'ani, Allah ya bi masu sallah cikin shi. Ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirina. A cikin masallacin Quba akwai bayin Allah masu son tsarki, kuma Allah yana son waɗannan mutane. Wannan masallacin Quba kenan jama'a. Idan ka je masallacin Quba za ka ainihin yi sallah gwargwadon ko da raka'a biyu, ka yi addu'o'i saboda Annabi yana ziyarar wannan masallaci. Sai dai akwai wata makabarta a jikin masallacin Quba, mutane suna zuwa ziyara. Malamai sun ce wannan ba ta daga cikin abubuwan ziyara. Sai dai dukkan musulmi za ka iya ziyarar shi da manufan musulmi ne kai mashi addu'a, amma kar a taɓa ɗaukan cewa akwai wani, don wannan makabarta ba ta sahabbai ba ce wadda ke Quba, ba ta tabi'ai ba ce. Wannan makabarta bayan tafiyar Annabi da sahabbai da shekaru kamar 700 ne ma aka same ta. Ya kamata mu gane wannan. Bayan Quba akwai masallacin, akwai Uhud, dutsen Uhud. Dutsen Uhud in ka je zaka ziyarci kaburbukan su Hamza ne. In ka tsaya za ka yi musu sallama, za kuma ka yi musu addu'a. Idan ka yi musu sallama, assalamu alaikum ya shuhada a Uhud, amincin Allah ya tabbata gare ku ya ku waɗanda kuka samu darajar mutuwa a yaƙin Uhud. Sannan ka ɗaga hannu kai musu addu'a, shikenan sai ka bar wurin, ka gama abin da ake yi. Ba a roƙon kowa wani abu. Kar ka je ka ce ya Saidina Hamza ban taɓa haihuwa ba ka taimake ni. A'a, Saidina Hamza ba ni da ɗa, ba ni da jali, ba a wannan jama'a. Allah ake roƙo. Sai ka dawo ka zo ka roƙi Allah a masallaci. Bayan wannan akwai wasu wurare da mutane suke ziyarta. Na daga cikin su wai akwai Masjidul Qiblataini. Jama'a ya kamata ku sani babu wani Masjidul Qiblataini sai Quba. Ita Quban ce Masjidul Qiblataini. Abin da ake nufi da Masjidul Qiblataini, da Annabi ya isa Madina, in an tashi sallah ana kallon Baitul Maqdis ana sallah, yamma kenan. Mutanen Quba suna cikin sallah, wani sahabi ya zo ya tsaya musu ya ce jiya da daddare an saukawa da Annabi ayar Qur'ani, an ce mai ya daina kallon Baitul Maqdis ya kalli Makka. Suna cikin sallah suna kallon Baitul Maqdis sai suka juyo suka kalli ainihin alƙibla. Shi yasa ake kira masallacin Masjidul Qiblataini, masallacin alƙibla biyu. A sallah ɗaya an kalli yamma aka kuma kalli gabas. Ina fatan kun gane. To shine Masjidul Qiblataini din. Akwai wasu masallatai da ake ziyara, Masjid Aisha, wani Masjid Jabir. Wallahi duk wannan shari'a bata lissafa su wajen ziyara ba. Sannan ka yi an hankali, akwai wasu mutane masu muɗawafai. In ka je ziyarar Baki'a, makabartar Baki'a, kawai mutum zai tare kai ce ziyara ya haji e zo, yana nuna maka abubuwa. Wannan duk ba shi daga ciki. Ziyarar Quba, makabartar Baki'a, makabartar Baki'a tana nan gaban masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana fitowa daga masallacin Annabi in kai gaba kaɗan za ka ganta, sai ka je ka tsaya ka yi musu sallama, ka yi musu addu'a, sai ka tafi. Kaburbukan su Aisha suna wurin, kaburbukan su Abu Huraira suna wurin, kaburbukan su Ummu Salama suna wurin. To sai ka yi musu sallama, ka yi musu addu'a. Abin da ake yi kenan. Kar wani ya ce maka ka zo ga addu'ar da ake yi, ga addu'ar da ake yi, za ka ba shi riyal 10, duk 'yan riyalan naka sai a cinye maka a wajen abin da bai da asali. Don haka ka kula da kyau ya kai Alhaji. Waɗannan su ne takaitattun bayanan da za mu yi a kan game da Quba, a game da ziyara. A Madina akwai wani camfi da mutane suka yi game da tantabarun Madina. Tantabarun nan na Madina da tantabarun Makka, ana cewa tantabarun binta 'yan ma'aikin Allah wanda ya ciyar da su yana da kaza. A'a, in tantabara duk tantabara ce, duk inda tantabara take ka watsa mata abinci ta ci za ka samu lada.
Wasu sun camfa wai wanda ya kamo wannan tantabarar ya taho da ita ya yanka ya ci, to Allah zai mai kaza, zai mai kaza, zai mai kaza. Wallahi duk ba haka ba ne. Shi yasa za ga in ka je kama sojoji sai su kama ka. To ya kamata a lura da kyau. Bayan wannan, Alhaji ya mana tambihi akan maganar sa'ayi. Jiya mun yi maganar sa'ayi, sai dai wasu 'yan uwa alhazai ba sa gurin nan. Sa'ayi shine ibadojin da ake a tsakanin Safa da Marwa. Safa da Marwa duwatsu ne waɗanda suke sun yi wa Ka'aba hannun riga. A Safa ita ce ta farko, Marwa ke biye da ita. Waɗannan duwatsu ne waɗanda kamar yadda muka yi bayani a jiya, idan ka je za ka yi sa'ayi, abin da ake buƙata da kai, ya kai Alhaji, shine ka tabbatar idan ka zo ka hau kan dutsen, kar ka tsaya a kan siminti. Kuma in mun ce ka hau kan dutse, ba muna nufin ka taka ka hau ƙololuwar dutse ba ka je ka faɗo. A'a, ka dai taka falalan dutsen. In ka taka falalan dutsen, sai ka tsaya, sai ka fuskanto Ka'aba. Domin so da dama alhazai idan suka hau wannan dutsen suna ɗayan abu biyu wanda duk ba daidai ba ne. Abu na farko, wani da ya hau sai ya sauka. Abu na biyu, wani da zaran ya hau sai ku ga kawai yana ɗaga hannu yana haka. Saboda galibi mutanenmu suna ganin mutanen ƙasar Indiya da Pakistan da makamantansu. Kar ka ga jar fata kai ɗan Najeriya ka ɗauka wai ya fi ka wani abu. Wannan wuri kowa daidai da kowa ne kamar yadda yake, sai wanda ya fi wani tsoron Allah. An koya maka abubuwa a nan, kar ka watsar ka je ka ga wani yana yin nashi kai kuma ka kwaikwayi nashi, ka bar shi ya nashi, kai kuma kai wanda aka koya maka. Galibi mutane in sun hau dutsen Safa sai ga kawai sun yi wa Ka'aba haka, da sun ɗan yi mata haka haka sai su sauka. Ba haka ake ba ya ɗan uwa. Idan ka hau dutsen Safa sai ka ainihin ɗaga hannayenka, sai ka fuskanto Ka'aba. Ga zikirin da zaka fara yi: La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. La ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. La ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. Idan kai wannan kafa ɗaya kenan, sai ka sake yi, ka sake kafa uku, sannan sai ka gabatar da addu'o'inka, sannan sai ka yi salatin Annabi, sai ka rufe, sai ka sauka, sai ka tafi Marwa. Idan ka tafi Marwa, kafin ka kai Marwa, ka rinka lura daga dama da kai, daga hannunka na dama za ka ga wani koren fenti. Daidai inda aka shafa koren fenti nan ana nufin ka yi sassarfa. Idan ka je wurin sai ka ɗan ɗaga kaɗan, sai ka ɗan yi sassarfa haka kaɗan. Kana tafiya sai ka sake ganin koren fenti a gabanka, sai ka sake tsaye da sassarfa ka, sai ka ci gaba da tafiya yadda ka ɗauko da farko. Idan ka je kan Marwa, ba daga hawa za ka sauka ba ita ma. Idan ka hau kan Marwa ita ma sai ka juyo, sai ka ainihin sake fuskanto Ka'aba. To a nan ba za ka ga Ka'aba ba domin akwai katanga da aka gina. Tunda ba za ka ga Ka'aba ba, sai kai kintace saitin Ka'aba, sai ka ɗaga hannunka, nan ma sai ka sake irin wannan zikirorin, ka sake yin addu'o'i, sannan ka yi salati, sai ka sauko daga kan Marwa. Idan ka taho daga kan Marwa kana tafiya, kana tafiya, ka rinka lura da hannunka na dama daga sama, za ka ga wani koren fenti an shafa. Kana zuwa daidai wurin nan ma sai ka ɗan ɗaga, sai ka sake yin sassarfa haka. Kana tafiya sai ka sake ganin wani koren fenti, sai ka tsaya, sai ka ci gaba da tafiyarka. Wannan talbiya za ka rinka yi a halin kana tafiya wajen Safa da Marwa: labbaik Allahumma labbaik. Idan ba haka ba kabbara, in ba haka ba salati, in ba haka ba wani zikiri wanda ya sauƙaƙa ko addu'a gare ka. A nan ma in ka ga wanda ka sani za ka iya tsayawa. Wato in na ce tsayawa ba ina nufin tsayawa tsayawa ba, a'a, za ka iya dakatar da zikirinka sai ku gaisa. Kuna cikin tafiya in aka gaisa kuma sai a ci gaba da sauran zikirori ana ibada. Ba a son gaggawa a cikin harkokin ibada, don wani sai ka ji ya ce bari in yi marmaza in gama sa'ayin nan. Ba gaggawa, abin da ya kai ka kenan tun daga ƙasarka, kuma wani wuri ne wanda baka da irin shi a ƙasarka. In ka zo ka samu dama ka yi abin da ya kamata. Idan ka kammala, zai zama ka kammala akan Marwa. Idan haka ga ka fara daga Safa ka gama akan Safa, to ka yi kuskure. Domin a ƙa'ida za ka fara daga Safa ka tafi Marwa, ka yi ɗaya. Daga Marwa in ka dawo Safa, ka yi biyu. Daga Safa ka tafi Marwa, ka yi uku. Daga Marwa ka dawo Safa, ka yi huɗu. Daga Safa ka tafi Marwa, ka yi biyar. Daga Marwa ka dawo Safa, ka yi shida. Daga Safa ka tafi Marwa, ka yi bakwai, daidai kenan. Amma haka ga ka fara da Safa ka gama da Safa, to ko ka yi takwas ko ka yi 10 ko ka yi 14.
To kayi ƙari, kayi kuskure kenan. To amma tambayar ita ce, da zai zama mutum ya yi takwas ko 10 da kuskure ko makamantan haka fa, babu komai, tunda dai har ka kai adadin da ake so. Amma in ka gaza ne, to sai ka je ka cika. In ba haka ba kuma, to an samu matsala. To waɗannan su ne takaitattun bayanai da za mu yi insha Allahu ta'ala. Allah ya sa mana albarka. Na'am.
Wannan yanzu misali ne sanyi ya kama shi kamar yadda kace ɗazu, sai ya rufe kan shi.
Na'am. Na'am. To malam yana tambaya, a ce daga Madina ko daga Jidda an ɗauki alhazai za a tafi zuwa Makka, bayan an ɗauki harama kenan. Sai sanyi ya kama mutum, sai da ya ji sanyi sai ya ja mayafi ya rufe kanshi. Idan da mantuwa ne, da zaran ya tuna sai ya sauri ya cire, babu komai a kanshi. Amma idan da gangan ne ya ja ya rufe kanshi bayan ya yi harama, to sai ya yanka dabba. Kaga wannan ya ji ɗumi mai tsada kenan. Na'am. Na'am.
Aiko da tambaya ne wani cewa idan mutum da bashin azumi, ramuwar azumi a kansa, kuma ya samu zuwa aikin hajji, wanne zai ajiye?
Na'am. Wani yana tambaya mai muhimmanci, wai idan mutum yana da bashin azumi, kamar ya tafi da bashin azumi daga nan Najeriya, sannan ga wancan azumi ya kama shi guda uku a can, bakwai a nan. To yanzu ya zai yi? A'a, sai ya yi wancan ɗin, in ya dawo kuma sai ya haɗa da na da da sauran bakwai ɗin nan sai ya yi. Na'am.
Hadiya ne malam.
Na'am.
Hadiyar nan akwai wanda ake biya na gwamnati.
Na'am.
Sannan akwai wanda in ka yarda da shi za ka bayar.
Na'am.
To ina tambaya ne wurin ladan.
Na'am. Duk ɗaya ne. Tambayar da yake da hadayar da zaka bayar a yi maka da wadda zaka yi da wadda zaka ba gwamnati, matuƙar dai an yi ta ranar sallah, duk ɗaya ce. Ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am.
Ya saka misali fel ya kama nan.
Na'am. Aha. Malam yana tambayar idan mutum ya ainihin sanya mayafi sai ya sanya fil wadda za ta riƙe mishi, babu laifi wannan. Babu laifi, an yi ahuwa akan haka. Na'am Alhaji. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Eh, kowa da kanshi zai yi. Eh, to maganar gajiya, in ya gajiya bari ya huta tukuna. Amma maganar bai da lafiya shine zai zama uzurin sai ya wakilta wani ya mishi. Eh, na'am.
Tambaya ta biyu kan mutumin da bai da kuɗi, ana bin sa basuka, sannan kuma gwamnati ta biya masa hajji.
Hajji, eh.
Zai ce a bashi kuɗin ne ko kuma zai
To mutum ne ana bin shi basussuka a nan ƙasarsu, sai kuma gwamnati ta bashi kujera ko kuma Alhaji wane ya bashi kujerar hajji. Idan so samu ne a siyar da kujera a bashi kuɗin shi ya biya basussuka ya yi buƙatu ya fi. To amma in aka ce ba za a siyar ba fa, sai ya kira masu bin shi bashi ya yi musu bayani. Kuna bi na kujera. Na ce ba ni kuɗin in je in biya ku bashi, ya ce a'a, don haka don Allah ku yi mini haƙuri har in dawo. Don suka yi mai haƙurin ya dawo sai ya biya su. Na'am, na'am Alhaji. Daga Muzdalifa. Na'am. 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 Eh, sai ka je kai tunda iya yadda ka iya isowa kenan, tunda da kafa ne. Kwarai da gaske. Na'am. Allah ya taimaka. Na'am. Wa alaikum
Tambaya na kan maganan aski da kai ɗazu wanda manzo Allah ya ce
Na'am.
Wannan kan a Makka ne ko kuma ko a ina?
A Makka ne. A Makka ne ƙwaryan molo tafi wanda ya saisaye. Amma a halin yau da kullum in kana buƙata za ka iya yin saisaye. Eh, insha Allah. Na'am, to ga malam zai sanarwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Ga sanarwa nan. Malam Alhaji Sado yana buƙatar waɗanda suke shaidan ya ganye.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa To wannan suwaye malam, waye za a samu ƙasar a wurin shi?
In bai samu ba za mu